أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في
25, za mu tashi aya ta 126 cikin Suratun Nisa'i. Shine faɗin Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce abin da yake sama da abin da yake ƙasa lillahi, ya tabbata ga Allah, wato mulkan waqtira'an, shi ya mallaki abin, sannan kuma shi ya ƙirƙiri abin, tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah ya ce ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗi. To title ne da kuma award da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi Ibrahim saboda sadar da umarninsa da yake yi. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhida. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba, iliminsa ya kewaye da kowane abu. To da haka kagan an ce badaɗi kamar yadda aka fassara jiya, wanda wato ƙaunarsa da soyayyarka da shi ta kyakketa duk naman jikinka da ɓargo da ƙashi da waye, ko ina an duba ƙaunarsa ce a cikinka. To kakka taɓa zaton Allah Tabaraka wa ta'ala yadda baɗaɗantaka halitta take, to haka tasa take tabaraka wa ta'ala. A'a, ba haka ba ne. Shi Allah ya ba shi award ne, ya ba Annabi Ibrahim award, amma ba yi da buƙatuwa zuwa ga gare shi. Halitta duka nasa ne tabaraka wa ta'ala, shi ya mallake su, shi kuma ya ƙirƙire su. Na'am.
ويستفتونك في النساء.
Na'am.
قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء.
Na'am.
في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa yastabtunaka fin nisa. Ya Rasulullah alayka salatu wassalam, suna tambayarka game da abin da ya wajaba kansu cikin lamarin mata. Da yawa sahabbai sukan tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam abu, sai ya shiru, ya bai ba da amsa ba, yana jiran a saukar masa da wahayi da zai ba shi amsa akan wannan abin. Ko wa yas'alunaka anil mahid, ko qul huwa adhan fa'tazilun nisaa Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabina, ko wa yas'alunaka anil yatama, ko qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj.
في المحيط.
Haka dai sahabbai suna yawan tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wata tambayar in sun yi sai ya dakata, in yayi shiru ma'ana yana sauraron. Ya Rasulullah alaika salatu wassalam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba ku bayani akan abin da kuka tambaya cikin sha'anin mata. Wa ma yutla alaikum fil kitabi, har yau abin da ake karanta muku cikin Alƙur'ani shi ma yana ba ku amsa na lamarin gadon mata. Yauwa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba ku bayani akan abin da kuka tambaya. Wa ma yutla alaikum fil kitabi, ma ɗin nan a mahalli take na rufa'a kamar da Al-Qurtubi ya faɗa. Saboda haka kuma adafi ne akan sunan ismul jalala. Da haka Alqur'ani yana, Allah yana ba ku bayani, Qur'ani yana ba ku bayani cikin wato abubuwan da kuke tambaya a kansa. Wa ma yutla alaikum wa yubayyinu lakum ma yutla fil qur'ani min amri mirathihinna fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna wa targabuna an tankihuhunna. Allah Tabaraka wa ta'ala har ila yau yana ba ku amsa cikin wato marayu na mata waɗanda kuke kwaɗayin aurensu saboda kyansu ko saboda dukiyarsu, kuma ba kwa ba su sadakinsu cikakke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su akan haka. Sai na Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce mutum yana kasancewa a jahiliya akwai marainiya a ƙarƙashinsa, saboda haka da ya tashi sai ya jefa mata tufafinsa. In ya jefa mata tufafinsa, to haka yana nuna cewar ba wani wanda zai aure ta har abada. To idan kyakkyawa ce ya ji yana santa, to shikenan sai ya aure ta, kuma duk abin da yake na dukiyarta da aka ban mata sai ya cinye. Idan kuma mummuna ce, to shi ba zai aure ta ba, kuma ba zai aurar da ita ba, sai ya ta riƙe ta har ta mutu. In ta mutu kuma sai ya gaje ta. To sai Allah ya haramta wannan zalunci. Allah ya haramta, yayi hani a kansa. Wal mustad'afina min al wildani, har yau Allah Tabaraka wa ta'ala yana baku fatawa a sha'anin wato raunana ƙananan yara, su ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana baku bayani a kansu. Wa an taqumu lil yatama bil qisti, Allah ta'ala ya ce ku tsaya ku yi adalci a cikin sha'ani na gadan wato marayu da adalci da kuma sadakinsu, mata kenan. Eh, saboda haka raunana na daga ƙananan yara su ma ku ba su haƙƙinsu na gadonsu, kar ku riƙe musu. Sannan a yi adalci wajen rabon gadon nasu, sannan kuma a yi adalci wajen ba su sadaki in mata ne in za a aure su. A zamanin jahiliya ƙananan yara ba a ba su gado, mata ba a ba su gado. Sai su fice su ce kaifa nu'dil mala man la yarkabu farasan wala yahmilu silahan wala yuqatilu aduwan. Ta yaya za mu ba da dukiya ga wanda ba zai iya hawa doki ba, ba zai iya ɗaukan makami ba, ba zai iya yaƙar maƙiyi ba? Kaga a gunsu da mace da ƙananan yara duk ba za su iya wannan ba. Da haka to ba sa ba su gado. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hana su kan haka, ya umarce su su ba su rabansu na mirathi. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn.
في أولادكم.
So da haka gado ba wani ƙarami ba wani babba, in dai namiji ne to duk ɗaya suke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhiqul fara'id bi ahliha, ce fa ma abqatil fara'id, sai ce fali aula rajulin zakari. Ai aka ce fali aula rajulin, ku riskar da rabo na gado farali ga ahalinta. Abinda gado ya rage bayan an bawa ashabul furud masu rabo, wannan nisfu, wannan sumun, wannan sulusu, wannan sulusani, wannan kaza, da an yi. To abin da ya wanji sai ce a bawa mafi cancantar namiji. To da ya tsaya iya nan rajulu, to sai a ce babba ake nufi. Sai manzo Allah saboda hikima da balaga ya ce fali aula rajulin, sai ya ce zakarin. Yawwa, da ya ƙara da zakarin, to wannan ko kawai namiji, jinsin namiji ake nufi. Unsa jinsin mace, zakaru jinsin namiji, babba da yaro da tsoho duk ya shigo cikin wannan sunan. Amma da an ce rajulu, to luga sai a ce ai nan wato sai babba shi ake ce ai rajulu, ai ba a cewa ƙaramin yaro rajulu. Yawwa, sai babba wanda ya cika girma ya isa ƙarfi shi ake cewa rajulu. Na ba ta an bayyanta. Eh, wala allama in aka matsa a luga wasu ce to ai ba tsoho shi ma, ai tsoho shi ma ba rajulu ba ne, saboda haka shi ma ba zai abu. Sai manzo Allah sai ce rajulin din da nake nufi zakarin, jinsin namiji kawai, ba babba ba yaro. An fahimta? Kuma jariri ko yanzu aka haife shi magana ta kare, in dai ya koka zai gado. Idza stahalla mauludu waritha. Eh, in dan jariri ya koka shi ma zai yi gado. Saboda haka musulunci sai zo duk ya hana waɗannan zalunci da kama karya da ake yi a zamanin jahiliya, da tauye haƙƙin yara da tauye haƙƙin mata. An fahimta? Yawa kan kowa ya bawa mace yanci, musulunci ya bawa mace yanci. Kuma ba mu ga wani yanci da za a bawa mace fiye da wanda musulunci ya bata ba. Kuma ba wani addini da yawan mace gata kamar addinin musulunci. An fahimta? Gashi na a zamani na social media na ga wata baturiya tana magana me zai ba me yake me zai burge ta da mazaje musulmi.
Sai ta ce ai ita da ta karanta Ƙur'ani ta ga cewar wai maza su ne suke ɗaukan nauyin hidimar mace. Ita wannan abu ya burge ta a sha'anin musamman ya tufatar da ita, harkar lafiya da duk wata mas'uliyarta tana kan namiji. Ta ce wannan abu ya burge ta, ta ga abin da bata taɓa tsammani ba. Ita bata tsammaci ana wannan rayuwar ba. Akwai wani mugun nufinsu a ƙarƙashin al'amarin. An fahimta? A ƙarshe akwai abin da suke so a cimma. Yawwa, a ƙarshe za ka samu in an tafi abin a farko kamar mai kyau ne, a taimaki mata, wane ne wane ne, amma a ƙarshe ‘yancin inda zai ƙare, a bar mace ta yi duk abin da ta ga dama. An fahimta? Eh, duk wani rataye-rataye na shari'a a kawar da haka. In za ta fita ta je duk inda za ta je ta je, in dai haka ta zaɓar wa kanta, ka a hana ta. Wannan ba shine yancin ƙarshe dai inda yancin yake zuwa kenan. An fahimta? Kuma ƙarshe a zo da miyagun ɗabi'u irin su auren jinsi da wane da wane, duka ƙarshe abin da yake ake so a je kenan. Shine ma'anar wannan wani tsaya haƙƙin matan, ƙarshe inda ake so a je kenan. Saboda haka musulmi su yi taka tsantsan. Musulunci shi ya zo ya yaƙi cin zarafin mata. Ba wani addini da ya yaƙi cin zarafin mace kamar musulunci. Aka zo aka tsaga musu gado. Yawwa, aka tsaga musu, aka ce su ma suna da rabo a cikin gado, a ba su ɗayan abin da za a bawa, a ba su rabi, namiji a bashi cikakke guda, ma'ana namiji a bashi dobul, ita kuma a bata ƙwaya ɗaya. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Me yasa? Saboda su ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Shi yasa ma aka fifita gadon na maza, saboda in ka ba su biyun, na namijin gurin matan da zai ƙara dawowa. An fahimta? Gurin su zai ƙara dawowa. To da haka sai aka bashi shi guda biyu, ita kuma aka bata guda ɗaya. Saboda ita idan ta je, in mai aure ce, mas'uliyarta tana kan mijinta ko? Shi kam wannan namiji, ƙarshe ke kina gidan aure, shi kuma yana da mata, yana da 'ya'ya, kuma ƙarshe akwai ƙannansa kuma wanda shi zai kula da su, ko? To da haka in aka ɗau biyu aka bashi, a ciki zai kula da matarsa da 'ya'yansa, kuma waɗannan ƙannan da aka ban masa ƙannansa, ba gadon naki zai karɓo ya ce ki bayar, a ciki dai kuma zai ci gaba da kula da su. Ina fata an fahimta. Saboda haka wato ba za ka taɓa samun cin karo a cikin abin da Allah ne ya hukunta shi ba, tabaraka wa ta'ala, sai dai in mutum wato mahaukaci ne bai da salimin hankali. Eh, to shine kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma taf'alu min khairin, abin da kuka aikata na adalci da aikin alkhairi a cikin sha'anin mata da marayu, fa inna Allah kana bihi alima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne da shi, kuma Allah zai saka maku a kansa. Ibnu Kasir ya ce wannan zaburarwa ne a bisa aikata ayyukan alkhairi da sadar da umarni, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuni cewa idan an aikata alkhairi an sadar da umarninsa, to zai saka wa masu wannan mafi cikar sakamako. Na'am.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما.
Na'am.
فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato nan kuma Allah ya faɗi hukuncin wato kau da kan namiji akan matarsa sakamakon wasu dalilai. Ya ya kamata a yi? A sakamakon la'alla wani sha'ani ya faru wanda ya sa ya ji ya daina son matar, kamar misali girma, shekaru kenan. To sai yake so ya ko ya rabu da ita, kuma ƙarshe ko ya auro wata ma. Saboda haka ita kuma wannan girma ya kama ta, to sai yake nufin ya rabu da ita. To sai Allah ya kawo solution cewa ya ya kamata a yi a irin wannan yanayin. Shi ya samo amarya ya aura, ke kuma shekaru sun ja, Saboda haka sai ya zamana cikakken haƙƙinki a gurinsa baya samuwa, ba ciyarwa da shayarwa da tufatarwa ba, a'a, kulawa ba ta samuwa yadda ya kamata, hankalinsa ya karkata gurin amaryar da yi. To shine Allah sai ya faɗi ya kamata a irin wannan al'amari. Dole a kalli macen, kuma shi ma dole a kalli namiji. To Allah ta'ala ya ce wa in imra'atun ko khafat min ba'aliha nushuzan aw i'radan.
Na'am.
Allah ya ce idan mace ta ga, wato ko ta ga alamun, alimat aw sha'urat, ta san ko ta ga alamu daga mijinta, wato kau da kansa a kanta da daina kulawa da ita, ya kau da fuskarsa a kanta saboda sababin ƙiyayya, in ma ko saboda muni nata, ko kuma saboda shekarunta, ko kuma saboda kwaɗayinsa zuwa wata wadda ta fita ƙuruciya, wadda ko ta fita kyawu. To idan haka ta faru, me ya kamata a yi? Sai Allah ya ce fala junaha alaihi ma an yusliha bainahuma sulha. Babu laifi, babu zunubi absa kowane ɗaya daga mijin da matar su yi sulhu, su samu matsaya a tsakaninsu, ta yadda macen za ta sarayar da shashin haƙoƙinta, ko ciyarwa, ko tufatarwa, ko wajen kwana, don ta nemi soyayyarsa ta hanyar hakan, abotatta da shi da ƙaunar da take tsakaninsu ta ci gaba da gudanawa. To wannan Allah ya ce ba laifi in sun yi haka. Ibnu Jarir Tabari ya rawaito daga Nana Aisha, ta ce abin da Allah yake nufi a wannan ayar shine mutum ne zai zama yana da mata guda biyu. Ihdahuma qad ajazat, ɗayansu girma ya fara kama ta, aw hiya damimatun, ko kuma a'a tana da muni, wa huwa la yuhibbu, shi ko baya son ta. Fataqulu, sai ta ce masa la tudalliqni, kakka sake ni, wa anta fi hillin min sha'ani, ni kai na sanya ka, na halatta maka sha'ani na, ma'ana abin da yake na kwana na bawa ita ɗaya matar. An fahimta? Shikenan, wannan ya halatta sai haka, sai ta ci gaba da zama, ko ta sarayar da wani abu na kwananta, ta ce misali ta ba da wasu kwanaki a cikin kwananta, ko da ba duka ba, duka dan ta ja hankalinsa, dan kuma aurensu ya ci gaba. An fahimta? Wannan ya halatta a yi haka. Sahabbai da yawa, Allah ya ƙara musu yadda, sun yi haka da matayensu. An fahimta? Yawa, sun dinga ba da kwanakinsu ga kuma a nan ya halatta ma har idan ma ba ma an kai wannan matakin ba, miji yana da mata biyu. Saboda haka ke mace ƙwaya ɗaya kika masa laifi, ya yi fushi. Saboda haka ya halatta ki sa ɗayar ta sulhunta ku, ki mata kyautar kwananki, ya halatta. An fahimta? Yawwa, sai da Safiya, Allah ya ƙara mata yadda, ta taɓa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi samu daga gare ta, mana ya ji wato kaman yayi fushi da ita, hankalinta kuma ya tashi. Saboda haka sai ta je ta samu Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ki je ki yi magana da shugaba alaihi salatu wassalam, ya zamana wannan fushi ya janye shi a kaina. In kika ci nasara, to na baki kwana na, na ban miki. Saboda haka sai da Aisha ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce me ya kawo ki? Ai yau ba kwanan ki ba ne. Sai ta ce to kyauta Allah yawa gare ta. Ta ce kyauta Allah yawa gare ta. Saboda haka ai Allah ya ƙara mata yadda. An fahimta? To wannan duka ya halatta a zamantakewa ta aure. Shine Allah yake cewa wasulhu khair, ko a gaba Allah ya faɗa wasulhu khairun min al-firaqi. Shi ai sulhun shi aka fi so daga arabu din. An fahimta? Sai dai yin abin ya ci tira kuma an yi ba yadda za a yi, shikenan da ta zauna A irin wannan rayuwar kuma kai ka faɗa cikin laifi, to gwanda a rabu ɗin. An fahimta? Eh, gwanda a rabu, ba haka ba kuma sai ka faɗa cikin laifi da tauye mata haƙƙinta da za ka yi. Allah ya ce wa uhdiratil anfusu shuh. Ita zuciya, Allah ya ce an halicce ta akwai ta da ƙwauro, akwai ta da san kai. Eh, shi ita zuciya an halicce ta akan ƙwauro, wato shuhu shine shiddatul bukhuli, tsananin tsananin rowa kenan. Ita mace wato ba za ta iya rabuwa da haƙƙinta na ciyarwa da kuma haƙƙinta na zamantakewa ta aure ba. Shi kuma namiji a yanayin da ta kai na girma, ita ma shi ma ransa ba za ta iya barinsa ya yi rabon kwana daidai da ita da kuma amaryarsa wadda take da ƙananan shekaru ba. Saboda haka sai ya zamana an samu clash of interest, da haka sai a samu conflict, sai a samu hargitsi, saboda kowa ba zai iya haƙura da. To shine Allah ya ce ai sulhu, kowa ya ɗan haƙura, ya ɗan sassauto, a ɗan yi losing losing kenan. Yauwa, kai ka rasa, ni ma in rasa, ke ki rasa, ni ma in rasa, sai a haɗu a ci gaba da zama a haka, saboda dai kada a rabu ɗin. Ba mamaki an haifi 'ya'ya wanda su kuma iyayen 'ya'ya ɗin nan wato ba a so a janye wato mahaifiyarsu daga shi. Yasa zaka samu manyan bayin Allah, in rabuwar ta zama dole, to ba za ta bar gidan ba, eh, saboda 'ya'yanta, ko a yi mata guri a gidan, ko a sama mata wani gidan daban kusa da inda 'ya'yanta za su yi, kuma mas'uliyarta da komai sai su ci gaba da kula, ciyarwa da shauransu da waye. Haka za ka ga suna yi, saboda ba za a bari ta tozarta ba. Eh, tunda ba wani za ta aura ba a wannan shekaru, kuma in aka barta a haka sai ya zama ta shiga cikin wani yanayi. To sai su kawo ɗauki a bata gida, ai waye da shauransu irin wannan. Wasulu khair. Allah ta'ala ya ce wa in tuhsinu wa tattaqu, idan kuka kyautata cikin mu'amalar mata, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah da barin zalunci a kansu, to fa inna Allah bima ta'maluna khabir, wa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne da abin da kuke aikatawa, kuma zai saka muku a kansa mafi cikar sakamako. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambato akan wato adalci saki babu kaidi tsakanin mata, wato kayi shi 100%. Allah ta'ala ya ce wannan yana da wahala, ya kai wahalar da abin ya kusa ya zama ba zai yiwu ba, ya kusa ya fita daga haddin istida'a. A ce kana da mata guda biyu kuma ka daidaita su a soyayya, yadda kake son wannan haka kake son wannan, kai, Allah ya ce wannan abu ya kusa ya zama impossible. Eh, abu ne da ba zai yiwu ba. To Allah ya ce
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Na'am.
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Na'am.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Ya ku mazaje, ba za fa ku iya tabbatar da adalci cikakke tsakanin matayenku ba, ku daidaita tsakaninsu a soyayya da ɗeba kewa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Walau harastum, ko da kun baza dukkan ƙoƙarinku don ku tabbatar da hakan. Domin shi daidaito da karkatar zuciya, wannan ɗan adam ya fi ƙarfinsa. Eh, ya fi ƙarfin zukata a hannun Allah. Allah shine mai sako so, shine mai fitarwa. Don haka ɗan adam bai mallaki wannan ba. To me za a yi? Allah ya ce fala tamilu kullal maili. Abinda za ku shine kada ku karkata dukkan karkata. Wato ya zamana kuma ita wadda kuke wato kuka fi so, Ya zama kun tafi 100% kuma gurinta gaba ɗaya, ita wannan an yi watsi da ita. Allah ya ce kada a yi haka. Fatadharu hakal mu'allaqa, sai ku ga wata kamar wato ratayayyen abu. Wato ratayayyen abu in aka rataya shi, shi baya sama, shi baya ƙasa, ko? To ita ba ku sake ta ba, ita kuma ba auren ake ba, ko? Ta zama kamar haka, ita ba aure ba, cikakke mai aure, ita kuma ba a sake ta ba. An fahimta? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fatadharuha kal mu'allaqa laysat bi zati zawjin wala mu'allaqa. Ita ba mai miji ba, ita ko ba wadda aka sauke ba, ba wadda aka sake ta ba. Eh, saboda haka Allah ya ce wa in tuslihu wa tattaqu, idan kuka gyara abin da ya shuɗe na zalunci, wa tattaqullaha, kuka ji tsoron Allah da riko da adalci, fa idan Allah kana ghafurar rahima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai gafara ne, mai jin kai ne, yana gafarta abin da ya shuɗe daga gare ku, yana jin kanku. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana rabon kwana wa matansa, duk da shi an sauke masa wannan, ba dole ba ne, amma dai yana yi. In yayi kuma sai ya ce to ya Ubangiji, wannan abin da na mallaka kenan, abin da ka sako min iko da zan iya yi kenan. Allah kakka riƙe ni da abin da ban mallaka ba, kai ka mallaka. Shine soyayya. An fahimta? Yawwa, so yadda na daidaita su a rabon kwana, ban fifita wata akan wata ba, da shauran duk abin da za a yi na daidaita su. Amma a soyayya Allah ban mallaki soyayya ba, kai ka mallaki soyayya. Ba zan iya daidaita su a soyayya ba, to Allah kakka riƙe ni kan haka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Saboda haka ba laifi ba ne ka fi son wata, amma dai kakka bayyana bayyana wadda waccan din za a barta kuma ta zama kamar hoto a gida. An fahimta? Yau wato ka ai haka, ya zama ana yin ƙoƙari dai ana daidaita tsakanin nasu a zahiri, shi kuma abin da yake baɗini kuma wannan ana ƙoƙari kada ya fito sosai dan kada ya haifa rikici. Ina ba ta an fahimta. Idan kai ya haifa rikici, kuma duk hanyar da za a bi ka zaunar da familinka a gida lafiya, to musulunci ya ba da wannan damar. An fahimta? Yawwa, kana mijin mace biyu sai ka zama ɗan ƙaramin munafiki. An fahimta? Eh, kakka zama mai gaskiya koyaushe, sai a samu matsala. Yawwa, ka ce ai kai komai keke da keke zaka faɗe shi, sai su hargitsa maka gidan gaba ɗaya, kai ma ka hargitse, su ma su hargitse. An fahimta? Yawwa, wani lokacin sai ka dinga ɗan shirgo ƙarya kana jefa ka biyo wannan wannan kai wannan dan a zauna lafiya, kuma shari'a ta yadda. An fahimta? Eh, hadisin rajuli ma'a zaujatihi ba, inji Ummu Kulthum bintu Uqbatu bin Abi Mu'ayt, tace ni ban ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rangwame cikin wani abu na zancen mutane da ai ƙarya ba, sai a cikin abu guda uku: sha'anin yaƙi ko da sha'anin sulhu da muka yi magana, sannan kuma sai zancen mutum da iyalinsa. An fahimta? Ya halatta kai musu ka dinga ƙarya in ka je nan kai nan, in ka je kai, dan a zauna lafiya. An fahimta? Ba matsala wannan. Na'am.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته.
Na'am.
وكان الله واسعا حكيما.
Eh, Allah ya ce wa in ya tafarraqa, to in sulhu ya gagara, duk abin da za a an bi wannan matakan abu ya ƙi yiwuwa, sai dai an rabu ɗin. To Allah ya ce to idan suka rabu, kowane ɗaya daga ciki ya rabu da abokinsa, to shikenan, yi gunillahu kullum min sa'ati. Allah Tabaraka wa ta'ala zai wadata shi da falalarsa da luɗufinsa ta hanyar da zai azurta shi da miji fiye, mata fiye da matarsa, ita ma miji fiye da mijinta, rayuwa fiye da kowace, kowanne sai Allah in duk an wannan matakan abu yaƙi, to kowanne sai Allah ya musanya masa da abin da ya fi alkhairi. Wa kana Allahu wasi'an hakima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba mai yarol falala ne ga bayinsa, hakiman gwani ne cikin yadda yake tsara al'amuran halitta tabaraka wa ta'ala.
ولله ما في السماوات وما في الأرض. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض.
وكان الله غنيا حميدا.
Allah ta'ala ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake sammai da abin da yake ƙasai, mulkan wa khalqan wa abidan, mulki da halitta da bayi, lillahi, na Allah ne. An fahimta? Lam yushariku ahadun fiha, ɗaya bai tarayya da Allah cikin wayannan abun ba. Shi ya mallaki komai, bayi nasa ne tabaraka wa ta'ala, duk halitta nasa ne, komai nasa ne. Ba wani wanda ya mallaki komai tabaraka wa ta'ala. Ko da wani yayi jayayya ana cewa wane kaza, wane kaza, wane kaza, to an je lahira Allah zai ce limanil mulkul yawma, ko yawwa yawwa, zai daga kansa ya ce shine mamallaki kaza ko shine shugaba a guri kaza ko kaza. Waye zai wannan? Ai a ce babu ma ba wannan damar babu. Sai zati zai amsa zati, lillahi alwahidi alqahhar. Kuma ba wai a ranar ba ne, lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Yawwa, a duniyar lamarin nasa ne. Ala qulinnal amra kullahu lillah. Eh, al'amari duka na Allah ne. Eh, al'amari duka na Allah ne. Eh, to in Allah ya haska maka ka gane wannan tun a nan duniya, to shikenan, wato shi ake fara cewa bidayar wilaya kenan. Yawwa, shine farkon mataki na wilaya da bawa zai fara takawa, ka gane cewa lamari duka na Allah ne, ba kuma abin da zaka rabu. Qul innal amra kullahu lillah, kuma ya ce ilaihi yurja'ul amru kullu, duk lamari zuwa gare shi ake maishe shi duka. Fa abuduhu wa tawakkal alaihi, ka bauta masa ka dogara da shi. An fahimta? Eh, to saboda haka duk lamari ilaihi yurja'ul amru kullu, ga Allah ake juyar da lamari gaba ɗayansa tabaraka wa ta'ala. Fa abudu, a bauta masa, wa tawakkal alaihi. To nan ma Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da mulkin ƙasa, walillahi ma fis samawati wa fil ard, abin da yake sama da abin da yake ƙasa duka na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Walaqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Allah ya ce wallahi haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi daga gabaninku, wato al'ummatan farko kenan da na ƙarshe, duka mun musu wasiya, wa iyyakum, kuma mun umarce ku da abin da muka umarce su. Menene umarnin? Shine anittaqullah, gaba ɗayan ku mun muku wasiya da tsoron Allah da bin Allah, ku sadar da umarnin Allah, ku yi biyayya ga Allah, sannan ku nisanci hane-hanen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita taqwa shine wannan al-imtithalul amri wajtinabun nahyi, abin da Allah ya ce ayi ayi, abin da Allah ya ce a bari a bari, hasba daqati, gwargwadon iko. An fahimta? Kowa akwai ɗaƙarsa. Sai Allah ta'ala ya ce da ya ce ya allazina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ku mene ku ji tsoron Allah mutukar jin tsoronsa. To fa haqqa tuqati ɗin nan shine bi an yuzkara fala yunsa, wa yuda'a fala yusa, wa yushkaru fala yukfaru. Shine ai ambace shi daidai da kibta gani kakka manta Allah, ka tuna Allah kibta gani kakka manta, a bi shi ka a saba masa ko so ɗaya, sannan a gode masa ka a taɓa butulce masa. To wannan ai yayi wahala. Na haka sahabbai hankalinsu ya tashi. To Allah ya ce fattaqullaha mastadatu. Eh, fattaqullaha mastadatu, ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ku iya. An fahimta? To shikenan kowa sai aka sa masa ɗaƙarsa a cikin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Yawwa, kowa gwargwadon yadda zai iya. Abinda aka zarme kuma Allah ya sanya wato abin mataki da za a ɗauka, istighfari da neman tuba. Yawwa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala bai halittu bayinsa ba asumai ba, wanda suke masumai su ne annabawa. Yawwa, amma shawara kam wal gairu yukudu taratan, yawwa, wa dauran yusibu ma ladayhi yaqinuwa. Yawwa, wanda ba annabi ba, ba annabawa ba, to waɗannan su suna yin kuskure. Innakum tuqdiuna bil laili wan nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Ita kuma taqawan nan, wato komai duk abin da ake nema na duniya da lahira, Allah ya nannaɗa shi da ita wannan takawar. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In mafita kake so ka samu a ko menene ko?
Na'am.
To ka ji tsoron Allah, Allah zai sa maka mafita kuma zai azurta ka ta inda baka tsammata ba. An fahimta?
Idan so kake ka gane gaskiya, ka gane ƙarya a cikin dukkan al'amari, to ka ji tsoron Allah. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, ko Allah zai sanya muku rabewa, ku dinga tantance al'amura, ku gane wannan abu kaza. Kai, idan so kake a yi maka wato buɗi da fatahi ta ko ina, alhairai su ta shigowa, to ka ji tsoron Allah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai. Yawwa, da su ahlul qura sun yi imani, sun ji tsoron Allah, Allah ya ce da mun buɗe musu albarkatu, fatahi da ake cewa Allah, da mun musu fatahin albarkatu daga sama suna ta sauka na arziki, yana ta zuwan musu. To duk abin da zaka samu na wato margubi, abun kwaɗayin ɗan adam, abin da yake nema na duniya da lahira, ko to yana ɗamfare da taƙawa. Ko dafa'i kake so ka a kare ka daga maƙiyanka, to ka ji tsoron Allah. Yawwa, akwai aya can, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, Allah ya ce maƙarƙashiyarsu, wani abu na maƙarƙashiyarsu ba zai cutar da ku ba. An fahimta? Yawwa, to taƙawa tana yin dafa'i. Kana jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, to tana yi maka dafa'i. Duk abin da za a shirya maka, sai Allah ya kawo maka mafita, sai Allah ya dinga warware wannan al'amari. Saboda haka ita taƙawa wato tattaran alhairi yana cikin ta. Ittaqillah haisu ma kunta, ja annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsoron Allah a duk inda ake, Allah ya ba mu takawa.
Amin.
Eh, to shine wa in tattaqu wa yawa, in takfuru ko?
in takfuru fa Na'am.
To wa in takfuru, wasiyar da muka yi wa na baya da ku, an taqullah, ku ji tsoron Allah. Wa in takfuru, idan kuka kafirce, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Allah ya ƙara maimaitawa. To ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya mallaki abin da duk yake sama yake ƙasa. Kafircin ku ba zai cutar da Ubangiji ba, domin ya wadata ga barin bayi, tabaraka wa ta'ala. An fahimta? Wannan da ake cewa ku ji tsoron Allah, ba wai tsoron Allah ku zai amfanar da Allah ba ne tabaraka wa ta'ala. Allah mawadaci ne ga barin ku da barin ibadarku. Shi yasa ya ce inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Dahir dai wannan da ayyuka da kuke, ayyukan ku ne nake kiyaye ta gare ku, kuma sai in saka muku akan ta. Saboda haka inda za a ce duk duniya, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'a. Da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, za a ce wato sun tabbata kan zuciyar mafi tsoron Allahn bayi, a ce kowa haka yake, Allah ya ce wannan ba zai ƙara komai a mulki na ba. Haka kuma law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. Da haka kuma da za a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanu, za su zamo absa fajirtin zuciyar mutum ɗaya daga cikin ku wanda ya fi kowa fajirci, a ce duk haka ake, Allah ya ce wannan ba zai tauye komai daga mulki na ba. Ba abin da zai tauye. Da haka ka taɓa zaton wai in ka yi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wani kaiwa, ba wanda kaiwa, kai kaiwa. Man amila salihan fali nafsi wa man sa'a fa alaiha. An fahimta? Yawa, wanda duk ya aikata aikin kirki kansa yawa, wanda ma yayi akasin haka dai kansa yawa tabaraka wa ta'ala. Shi Allah gaba ɗaya ya wadata ga barin halittarsa, baya buƙatan komai a gurinsu, kuma kowa yana buƙatan komai a gurinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah shi ganiyun ne, ko ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane, ku ne kuke da buƙata gurin Allah. Allah ko mawadaci ne, ya wadata ga barin bayinsa. Shi yasa kaji da Allah yana cewa a ji tsoron Allah, to Allah ya ce to fa ku zata in kuka butulce fa kuka ki bin umarnin abin da nace, to fa abin da yake sama da ƙasa nawa ne. Kar ku zaci tsoron Allah ku ko wani abu zai mun ko wani ƙara, ba abin da zai. An fahimta? Da haka in kana tunanin kana yin salloli, kana yin wani waye, kana ganin cewar kamar wani abu kake wa Allah ko Allah yana, a'a, ba abin da kake. Yawwa, kai kake, kuma kai aka yi wa alfarma ma. Kuma inda idan ka ma a buɗe yake ba don makawo ba ne, sai kaga sallan ma ba kai kake yi ba.
Gudanar da ita ake ta cikinka.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka
Haka zaka gani, dan kan ayi ka da shekara, dan kan ayi sama da ƙasa da shekara 50,000, Allah ya rubuta abin da zai kasance da abin da zai faru, har sallar da zaka yi aka rubuta. Saboda haka da an zo kawai kai remote control, kawai juya ka ake yi. Kai in an so ka yi, ba so ba za ka yi ba. Kaga in kaga kana yi kawai ka gode. An fahimta? An ba a so ba, ganga za ka rataya kai ta kaɗa gangan gangan gangan, kana neman ₦50, ₦30, ko da daɗi sai ka buga, ko ba daɗi sai ka buga, wallahi shi aka so ka yi. An fahimta? Da aka zo ba shi kenan, sai ka zo masallaci, kai sallah, kai karatun Qur'ani, kai waye, kai ta gode wa Allah. An fahimta? Yawwa, shine ya hore maka yin haka. Kullum muyassarun lima khuliqa la, kowa an hore masa abin da aka halicce shi dan shi. Na ga ka taba dagawa da wata ibada, ka taba ganin kayi wani kirki ko kayi saboda ujubu kenan. Allah baya son ujubu. An fahimta? Ka ji kai wani ne, ka ji kana wani jiji da kai. A duk sanda ka ganka ka tsaya malam, ka raya dare, ka tsaya kana ibada, ka tsaya, to ita gode wa Allah. An fahimta? Ita gode wa Allah, ita gode wa Allah, saboda sai da ya so. Baka isa ka zo bai kira ka ba. An bai je da ya kirawo ka ka taho, amma in bai kira ka ba, ba za ka zo ba. Da haka da ya kira ka ka taho, sai kai ta gode masa, dan ba abin da kai masa yi maka haka. Yo san da ya rubuta cewa kai musulmi ne, za ka yi sallah, za ka yi masa biyayya, kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin inna Allah kataba maqadiral khalqi. To lokacin me kai wa Allah ya rubuta cewa wannan sunan ka musulmi kuma za ka bi ni, me kai masa yi ma haka? Ba abin da kai masa. An fahimta? Saboda haka kaga ashe duk wani abu da za ka yi na da'a, to sai ka gode wa Allah. An fahimta? Eh, kullun Shehu Tijjani radiyallahu anhu an zauna, abin da yake wato gaya wa almajirai kenan, ƙoƙarin sa musu san Allah ta hanyar irin waɗannan maganganun. An fahimta? Ka ji kana son Allah Tabaraka wa ta'ala domin irin yalwan falalu da baiwan da ya maka. An fahimta? Ba haka kai da Kiristofa da Okechukwu duk ɗaya ne, shi ya halicce ku, duk ɗaya kuke a gunsa, duk sunanku mutum. Kuma ya sa ka kira madu ko Okechukwu, wannan duk ɗaya ne shi a gunsa, ba wani abu ba ne kawai, shi duk ɗaya ne a gunsa. Da yayi ka a sa maka suna Nafi'u Awwalu, da yayi ka Ikirama, a sa maka Ikirama da Ikechukwu, baka sallah kana sa, shi duk ɗaya ne a gunsa. Saɓan mai saƙo baya taɓa mulkinsa tabaraka wa ta'ala, kamar yadda biyayyar mai biyayya ba ta ƙara mulkinsa. To in ka gane haka, sai kai ta ƙaunar Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kai ta san Allah tabaraka, ka ga ashe kai wani ɗan shalila ne a halara Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan wani ɗan rashi, dan an wani haɗa wata ‘yar damuwa ko ɗan, duk soyayya ce da ƙauna. An fahimta? Yawwa, tajalli ne na wato mahabba da yarda ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ita ce take sa a sako maka ‘yar damuwa, a ɗan sako maka tashin hankali, a ɗan sako maka wannan, duka wannan hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ana yi da kai kenan. Yawwa, in ba a damu da kai ba shikenan, sai a watsi da al'amarinka, sai a bakka komai a ta tsara maka, amma ta lala ne. Inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akhazahu lam yuflituhu. Allah yana saurara azzalimi, in ya tashi danƙarsa to fa ba zai kubuce masa ba. Shi ko dankar Ubangiji ka san abin da yake, wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadidun. Idan Allah ya tashi riƙe azzalimi, to kowa sai ya tausaya masa, har wanda yake ka san maƙiyinka ne misali, to kana ƙinsa ba ka son sa, kai da kai kanka wani kafiri ne gashi ya takura musulmi wa, in Allah ya tashi danƙasa sai ka ji kana tausaya masa. An fahimta? Saboda riƙon Ubangiji haka yake, mai raɗaɗi ne, mai tsanani ne. Eh, mai raɗaɗi ne, mai tsanani. Na haka kai da Allah ya ka musulmi, sai kai ta gode masa. Dan wani ɗan rashi da ɗan wani waye, su waɗannan kafiran nan duk abin da aka ba su yau da an zare ran nan, me amfanin duniyar duk da suka samu? Babu. Ana zuwa tsomi ɗayan aka yi wa kafiri a wuta, manta yake da duk wani daɗi da ya taɓa ji. Kuma an tambaye shi ma, ka taɓa sanin jin daɗi? Ya ce bai taɓa, tun da yake a bala'i yake. Ya manta da wani daɗi ko wata duniya ko wani waye, ya manta.
Kamar yadda shi ko mumini ya shiga aljanna, ana shiga ga fito da shi zai wahala, ya ce shi ma da a daɗi yake. Tun da yake shi a cikin ni'ima yake, bai san wani abu wahala ba saboda daɗin aljanna. Ba ta an fahimta. To da haka a dinga haƙuri, a rage raki, an fahimta? Yawwa, a rage raki. Allah Tabaraka wa ta'ala yana wato mu'amala da bayinsa wanda yake so, galibi an fi jarraba su ko?
Na'am.
Yawwa, ashaddul nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal amsalu. Wanda aka fi jarrabawa annabawa, sun fi kwashen jarraba. Gaba ɗaya jarrabar da aka sako ta duniya, wato 99% annabawa ne suka ɗauke ta. Ƙwaya ɗaya kuma manya-manyan halifofinsu, ita ƙwaya ɗayan su ma aka kasa ta 99, manya-manyan halifofinsu suka ɗauke. Wannan ƙwaya ɗayan da aka kasa ita ce duk aka watso mana ita, ake ta wannan iwa-iwan da da shauran.
Subhanallah.
Amma abin da annabawa suka ɗauke na tajallin jarrabawa ta Ubangiji, in annabawa sun sha imtihanoni iri daban-daban suka ɗauke, an fahimta? Wannan ɗan kaɗan ne aka sako. To Allah ba a san ai taraki, ai taraki, a dinga gode wa Allah, ce alhamdulillah ala kulli hali. A duk yadda kake, wani irin halin da kake shi yake nema. Eh, ko a wane mataki kake, to wani irin shi wato mutukar abin da yake nema a rayuwa ya zama ya zo inda kake. Wallahi shi yake ta addu'a duk su kiyamun laili da yake da waye, inda kake in ya zo aka bashi nan, to shi magana ta ƙare. Duk yadda kake kuwa, an fahimta? Sai da haka a gode wa Allah. Eh, wa kana Allahu ganiyan hamida. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba mawadaci ga barin halittarsa, hamidan kuma abin yabo a zatinsa. Da'ar biyayyar mai biyayya ba ta amfanarsa, kamar yadda saɓon mai saɓo baya cutar da shi tabaraka wa ta'ala. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Abin da yake sama da abin da yake ƙasa, mulkan wa khalqan wa abidan, lillahi, sun tabbata ga Allah. Wa kafa billahi wakila. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya isa mai kiyaye ayyukan bayansa. Yawwa, duk abin nan da ake yi ko menene, duk abin da aka yi Allah ya kiyaye. Yana nan, sai ran alkiyama za a shiga abun mamaki. Duk abin da aka yi sai a fito da shi, an rubuta. Kuma wannan hafaza da aka sa su rubuta wani abu ne ba Allah ya sa a rubuta ba dan yana mantuwa ba. Amma kana rabbuka nasiya. Eh, Ubangiji ba dan yana mantuwa ba, yana sanar da duk abin da bayi suka aikata. La yashghaluhu shay'un an shay'in. Wani aiki da ake a can baya shagaltar da shi ga barin aikin da ake a nan. Eh, tabaraka wa ta'ala. Yau wato to Allah shine makiyayi ga ayyukan bayinsa. Duk abin da aka yi ya kiyaye. Ran alkiyama za a fito da mutum shi, ce ga abin da ka aikata, ga abin da ka aikata. Yaya, me za ka ci? Bayan Allah wanda za a yi musu sutura kawai za a yi musu al'ardu kenan, wato hisaban yasira kenan. Wanda za a yi musu kawai sai a yi musu highlighting kawai, a haska maka kayi abu kaza, kayi abu kaza, kayi abu kaza, kayi abu kaza. Kana da wani uzuri ko kana da wani bayani? Cewa Ubangiji ai ba wani bayani. Ce to a duniya mun masu sutura, a nan ma mun masu sutura, shikenan mu ce eh. Ai manzo Allah sai ce wanda da aka yi masa hisabi dalla dalla sai ya shiga wuta.
Subhanallah.
Sai na Aisha ta ce a to kuma ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, gashi Allah ya ce zai yi hisabi mai sauƙi, kuma ka ce duk hisabi in an yi. Manzo Allah ya ce da Nana Aisha zalikumul ardu. Yau wannan ba hisabi ba ne, highlight ne. Wato kawai in an tsare ka kawai ayyukan naka za a nuna ma miyagu a ce ga su. Ka gani, to a duniya mun maka sutura, a nan ma ba wanda zai ci, kwashe kayan ka wuce. Wannan ya ce wannan ba hisabi ba ne, kawai ardu ne kawai za a yi wa mutum ya wuce. To shi ake wa muminai. An fahimta? Amma in dai an ce za a bi ɗaya bayan ɗaya kuma za a yi sunan Allah na adalci al'adulu, to ba za a sha ba. Eh, an fahimta?
Na'am.
Eh, ba za a sha ba. Abinda ake so a haɗu da karamcin Allah tabaraka wa ta'ala da luɗufinsa. Yau wato in aka da dubansa na rahama, to aka zo kawai ko meye sai a ce mutum an yabe masa ya wuce. An fahimta?
Na'am.
Eh, to da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye dukkan ayyukan bayinsa Tabaraka wa ta'ala. Ran kiyama duk kowa za a bujuro masa da nasa aiki. Na'am.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين. وكان الله على ذلك قديرا.
Allah ta'ala ya ce in ya sha yuzhibukum ayyuhan nasu, kai mutane, in fa Ubangiji ya so duk zai tafiyar da ku, wa yati bi akharin, mu yi wata halitta sabuwa, an muka ga dama gaba ɗaya sai mu tafiyar da ku, mu yi wata halitta sabuwa, mu zo da wata. Wannan wa kana Allahu ala zalika qadira, yin haka, wato a yin haka wannan Allah mai iko ne a yin haka. Kawai da an so sai a ce kun fa yakunu kawai, da an nufa kawai nufi za a yi ku kare din sai a zama babu, kuma wancan halitta sai a nufi kowace iri ake yin ta ta kasance a yadda ƙudurar ta nufi ta kasance, kuma ta kasance kawai. An fahimta? Eh, da haka ba wani gagararre, eh, ba wani kafiri da ya gagara. Duk wani kafiri da yake shakiyanci, da yake shedanci, da duk wani gagarumin azzalimi da suke shirya wa musulunci makirci, ake kashe musulmi a Falastinu, da munafukan musulmi, da kuma su arnan da suke haɗewa musulunci kai, ake yaƙar mutanen Gaza ɗin nan, ake duk wani cin zarafi, duk Allah yana kallo tabaraka wa ta'ala. In ya so tabaraka wa ta'ala, ai taye ba wato in so yake duk a musulunta, kowa ya musulunta, Allah ya ce aya ɗaya kawai za mu sauko, kowa sai ya bi mu. Inna sha'nu nazzila alaihim ayatan fazalla ta'anaquhum laha khadi'ina. Allah ya ce in mun so wata aya za mu yi ƙwaya ɗaya, kowa so ya sun kuya mana, ba mu so ba ne. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da Ubangiji ya so kowa sai ya yi imani. Da aka su mutane annan Musa aka tilasta musu ana so su yi imanin, ya aka yi? Idna taqanal jabala fawqahum ka annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un kuzu ma atainakum bi quwwatin wazkuru ma fihi la'allakum tattaquna. Ko aka daga musu dutse a sama, aka ce to abin da muka baku na attaura ku yi aiki da shi, in ba haka ba mu sauko dutsen nan ya latse ku gaba ɗaya a daina ku. Akwai wanda ya ja? Ai babu. Dutse baya sama baya ƙasa, yana tsaye an yi fakin ɗinsa. Eh, ai kowa ya karɓa. Eh, Allah ji ɗan mala Adam ya ce da ya zo inna shanu nazila alaihim ayatan fazallata alaqu, ya ce kai wata aradi da aka dinga yi da azumin nan, ya ce ko wata, ya ce ko ita Allah ya ta yi, aka yi ta daka tsawa a sama, aka yi ta yi, ya ce aka ki tsaya, aka ce kowa sai ya yi imani, ya ce kowa ba dole ya bi ba. Eh, to da haka Allah bai in ka kakka damu kaga ko ai ana yi wa musulunci akwai damuwa wannan ta ƙauna da abin nan, amma in Allah ya so tabaraka wa ta'ala ba wai gajiyawa ba ne, ba wai kasa ba ne, akwai hikima ta Allah da yasa ake haka tabaraka wa ta'ala. Amma in ya so ya kawo ƙarshen al'amarin yanzu ne an yi an gama, yanzu ne ya so ya kawo ƙarshen al'amarin, duk wata baɗasha da wani kangarewa ta kowaye, duk kangarewarsu waɗannan arnan da waye duk ba su kai na baya ba. Eh, ba su kai na baya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qaruna wa fir'auna wa hamana, ko wa'annan da kuke gani, Allah ya ce manzanninmu sun zo musu, suka yi girman kai, suka yi su karɓi, me ya faru? Fa kullan ahazna bi zambi. Allah ya ce kowanne cikin su muka riƙe shi da irin kalan laifin da ya mana. Ya aka kowanne sai da Allah ya ga bayansa ya halaka shi. An yi sana marudu balam yasuru bil bayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ardi. Ko ba za su yi duba ba ne tarihin al'ummatan da aka yi a baya? Allah ya ce sun fi wa'annan tsananin ƙarfi, kuma lokacin fa su Abu Jahal ake gayawa, ba fa kafiran yanzu ba. Sa Abu Jahal da za su saka hannu a wuta su ce ba za su ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam dai dan wuta ne, da za su mutu su ce ba za su yi imani ba, yanzu ne suke kiyayya, ga mutuwa ta zo. To su ake gaya haka, ake cewa na bayan sun fi su baɗasha da komai. Allah ya ce muka gabato kuma ku yi hankali. To da haka balle waɗannan ƙananan 'yan iska, kawai abu ne na ƙudura, akwai hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, amma dai sai ya ka ƙarshen zalunci. Eh, sai ya ga wannan zalunci ba zai dawwama. Eh, subhanahu wa ta'ala ya ce in ya sha yuzhibukum ayyuhan nas wa yati bi akari. In Allah so sai ya tafiyar da ku ya ku mutane, Allah ya zo da wasu mutanen ba ku ba. Allah mai iko ne akan haka. Ko aiki ne, in aiki ya hau kanka na aikin musulunci.
Da aikin addini da hidimar addini, in ta hau kanka, in ka ƙi ka yi, Allah sai kawo wasu ba kai ba, kuma ba irin ka za su zama ba. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. In kuka juya baya, kuka ƙi yin abin da muka ce ku yi, Allah ya ce sai mu sanya wasu ba, sai mu musanya wasu ba ku ba, kuma ba za su zama irin ku ba. Haka Allah ya ce. Saboda haka ko menene ya hau kanka na nauyi na musulunci sai ka ƙi ka yi, to Allah yana da wasu sai ya kawo su sai su yi abin da kai ka ƙi. An fahimta? Kuma kai shikenan baka ci ribar wannan abin da ake so ka yi ɗin ka samu wannan ribar ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne kan haka. Na'am.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Allah ta'ala ya ce man kana yuridu thawabad duniya, wanda duk yake nufin ladan duniya da aikin da yake yi, to fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah. To a wajen Allah akwai abin da yafi wannan. In duniya kawai kake nema, to Allah yana da abin da yafi duniya. Allah yana da abin da yafi duniya, yana da wato sakamakon duniyar kuma yana da sakamakon lahira. To dan me zaka nemi abin da yake mafi kaskanci ka bar abin da yake mafi ɗaukaka? Sakamakon lahira shine mafi ɗaukaka. Sakamakon duniya, ko me aka baka a nan duniya, a nan zaka bar shi, ko ya tafi ya bakka ko ka tafi ka bar shi, dole sai an yi ɗaya. So da haka to dan me zaka fifita duniya akan lahira? Bawa ya roki ubangijinsa alhairai guda biyu, na duniya da na lahira. Wa kana Allahu sami'an basira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai ji ne ga faɗin bayi, basira masani ne da ayyukansu, yana gani tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.